إلا إله واحد، وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه، والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة، كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا، والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل، قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 24 ga wata na huɗu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci.
Amin.
Muna cikin Suratul Ma'ida. Mun kwana a daidai aya ta 79.
To amma muka ce za mu komo baya kan aya ta 78, domin kamar yadda muka alƙawallanta a hadafi na tafsirin namu, duk idan mun kai da ayoyi masu neman ƙarin bayani, dole a yi bayani a kansu. To saboda wannan ayoyin akwai hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sun kai muƙarana da wannan ayoyin. Shi yasa za mu komo tun daga wannan aya wadda Allah ya ce lu'inal ladhina kafaru. Na'am.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Wannan ayoyi da malai ya karanto, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mai yarda, ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruwaya ta Imam Dawud ko Imam Abu Dawuda, ya ce manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna awwala ma dakhala an-naqasu ala bani Isra'ila, farkon abin da ya shiga na naqasu akan banu Isra'ila, Abdullah dan Mas'ud ya ce Annabi ya ce annahu kana ar-rajulu yalqar rajula, mutun ne yake haɗuwa da mutun dan uwansa, fa yaqulu sai ya ce ya haza, ya kaiwa ne, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Dan uwanka yana aikata banna sai ka haɗu da shi, yana aikata abin da bai dace ba sai ka haɗu da shi ka ce ya kaiwa ne, ka ji tsoron Allah. Wada ma tasna'u, wannan abu da kake aikatawa ka bari, bai dace ba. To wannan nasiha da ya mai, fa innahu la yahillu laka, ya karantar da shi cewa wannan abu bai halitta da kai, ka bari. Bayan mai nasiha ba, ya tahiya da shi ma kama hayya ya ba da bai. Abdullah dan Mas'ud ya ce Annabi ya ce musu summa yalqahu min al-gada, kuma gobe sai ya hadu da shi. Bayan gashi jiya ya mai nasiha, to kuma summa yalqahu min al-gadi, kuma gobe sai ya ƙara haɗuwa da shi. Wa huwa ala halihi, akan wannan halin nasa. In zina ce ya kan mai ya gane shi har bai bari ba, in fasikanci ne, in minana, duka da abin da dai ya hane shi, gobe ma sai ya tarar da shi yana yi. Wa huwa ala halihi. To wannan halin da ya tarar da shi akai, irin hali na jiya, fala yamna'uhu zalika ay yakuna akilahu, kuma bai hana mai ya ci abinci tare da shi. Maimakon mai sabon Allah ka kaurace mishi, ba za ka ci abinci tare da shi ba, saboda gashi yana cikin sabon Allah dumu-dumu, kaya mai nasiha ya ki bari, to ya kamata ka kaurace mai, kar ka ci abinci tare da shi. To gashi ya mishi nasiha jiya, yau ya haɗu da shi cikin ɓanna ta dumu-dumu. Annabi ya ce wannan fala yamna'uhu zalika ay yakuna akilahu, Duka wannan bai hana shi ya ci abinci tare da shi. Wa sharibahu, ko ya sha abin sha tare da shi. Wa qa'idahu, wannan bai hana mai zama tare da shi, sai ga ya zama ya ci gaba da mu'amala da shi. Annabi ya ce falamma fa'alu zalika, lokacin da suka aikata wannan, su wanda ake ma nasiha da masu yi musu nasiha, daraballahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya buga ya hada zuciyoyinsu sashen su wa sashe, an ka sanya musu ƙiyayya da rashin ƙaunar juna da rashin kishi na sabon Allah. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi da kai ne da ya kai wannan wuri, sai annabi ya ce lu'ina allazina kafaru ala lisani Dawuda, har ƙarshen wannan aya da malai karanto ta ƙarshe. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhim mattakhazuhum awliya walakinna kaseeran minhum fasiqun. Annabi da ya ƙara karanta wannan ayoyi, thumma qala, sai annabi ya ce kalla, ma'ana wallahi tabbas haka ne. Annabi ya ce wallahi la ta'murunna bil ma'rufi, ko ya kasance ku al'ummata kuna umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna anil munkari, ku kasance kuna hani daga mummuna, wala ta'khudhanna ala yadi zalimi, ya kasance kuna kame hannayen azzalimi domin ya bar zalunci, wala taquranna hu alal haqqi aqran, ko ku tirsasa shi akan biyar gaskiya, tirsasawa ku tilasta shi, wala taqsurunnahu alal haqqi, ku takaita shi daga biyar gaskiya kawai. Annabi ya ce aula yadribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, ko Allah ya haɗe zuciyoyin sashen ko sashe, ku zan ba ku ƙaunar juna, ku zan ba ku kishin addinin Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma ya faɗa har yau dangane da su Yahudu, ruwaya ta Imam Tirmizi, annabi ya ce lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi, lokacin da banu Isra'ila sun ka abuka masabon Allah da malumman su da al'ummomin da ake ma gargaɗi ake ma wa'azi, lokacin da sun ka abuka masabon Allah, inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nahatuhum ulama'uhum, malumman su sun hane su, falam yantahu, ba su hanu ba, fajalasuhum fi majalisihim, sai sun koma zama kuma inda suke zama. Masu sabon Allah, maluma su musu wa'azi su bari, ba su bari ba kuma maluma sai sun koma sun ci gaba da mu zama tare da su, ana zama tare da su. Wa wakaluhum, annabi ya sun koma ci abinci tare da su, wa sharabuhum, sun ka koma sha abin sha tare da su. Wa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah buga zuciyoyin sashi wa sashi. Wa la'anahum, Allah ya la'ance su ala lisani Dawud, ta harshen annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryam, haka ta harshen annabi Isa dan Maryam. Saboda mi? Annabi ya ce zalika bima asabu wa kanu ya'taduna. Annabi da ka wannan wuri, in ji Abdullah dan Mas'ud, fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zamna. Dama farko kana muttaki'an, da yana kishingide ne. To yanzu al'amarin ya kai annabi gashi ya zamna. Wa qala, annabi ya ce la, ina rantsuwa ga Allah, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa ga Allah wanda rayuwa za take da hannunsa, hatta la atiruhum ala alhaqqi aqran, sai ya kasance al'ummatan kun tirsasa su daga biyar gaskiya tirsasawa. Dole ne ku tashi ku yi hani akan ɓannar da ake yi. To wannan wa shine ya jawo Allah ya la'anci wannan wa banu Isra'ila, wannan Yahudu. Ashe wannan ayoyi ma wannan hadisai musu karantar da mu, idan ka ga dan uwanka cikin banna, kai mai nasiha, ka gane kuma har yau ya koma masabon Allah nan da yake yi, ana son ka jaye alaka ka da shi. Kar ya zan har yau irin abin da ka kai mai goma ta arziki, a zamna a ci abinci, ai kaza ai kaza, kar ya za a ci gaba da yi. Annabi ya ce la ya'kul ta'amaka illa taqiyyu, kar ka bari ya ci abincin ka sai mai jin tsoron Allah. Kaga inda ana yi al'umma haka, masu sabon Allah da sun daina, ko ba su daina duka da sun rage, da sun bayin fitsara da hili. Amma saboda mutum yana yi ayi mai nasiha bai bari ba, a ci gaba da mu'amala da shi, shi ke sa kuma ga gobe ya to yana abi ne. To ashe kun ga wannan lalle hadisai suna tsoratar da mu ƙarƙashin wannan aya.
Shi yasa Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa, lalle mutane, idza ra'aw zalima, idan sun ga azzalimi yana aikata zalunci, ba na yanke zalunci, sabon Allah, duk abubuwa da wanda shari'a ta hana, falam ya'khudhu ala yadihi, ba su riƙe hannunsa ba na cewa ya bari sabon Allah nan da yake ya bari. Annabi ya ce to aw shaka ay ya'ummahumullahu bi'iqabin minhu, sarwan kaɗan Allah ya game al'umma gaba ɗaya da azaba. To ashe da Allah wa'azi ya zama wajibi ko bai zama wajibi? Wajibi ne. Idan mutane suna ƙiyayya da ku saboda kuna faɗa musu gaskiya, sai ku bari saboda jin tsoron mutane. In kun ka bari, kun ga musibar da za ta abuwa. Shi yasa ita gaskiya ana faɗin ta ne ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. To shine ma Allah yake karantar da mu cikin wannan aya. Allah ya ce lu'ina allazina kafaru, Allah an ci wanda suke kafirai, min bani Isra'il, daga cikin banu Isra'ila. Allah an ce su ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud alayhi salam. Tare cewa Abdullah da Abbas da sauran maluman tafsiri sun kace Allah an ce su ne tun ta harshen Annabi Musa alayhi salam. Tun zamanin Annabi Musa alayhi salam su a cikin la'ana. Ai mun ganin cikin suratul Baqara. To zamanin Annabi Dawud, wanda suka ƙetare iyakan nan ranar Asabar suna kamun kihi, Annabi Dawud ya yi addu'a a kansu. Allah ya shaye halitta su daga mutane, mayar da su birarra. Haka zamanin Annabi Isa sun ka ƙetare iyaka, Annabi Isa ya addu'a a kansu, Allah ya mayar da su aladdu. To shi ne Allah ke karantar da mu, Allah an ce su ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud alayhi salam, wa Isa ibn Maryam, haka ta harshen Annabi Isa dan Maryam. Bayan Annabi Isa dan Maryam, haka Allah ya la'ance zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce zalika bima asaw, abin da ya jawo musu wannan la'ana saboda sabon Allah da suke yi, wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka ga dokar Ubangiji. A ce musu ga yanda Allah ya ce, sai sun ƙetare iyaka, sai su yi yanda suke so. Allah ya ce daga cikin ɗabi'arsu, kanu la yatanahawna an munkari, sun kasance ba su yin hani dangane da munkari, dangane da saƙon Allah da al'umma su suke yi, kamar da yadda hadisi Annabi ya karanta da mu. Suna kame bakunansu, in sun kai magana, wani ku bari, an ka ƙi bari, shikenan sun ƙyale mutane. Zaman lahiya ya kowa shi abin da yake so. Sai Allah siffanta su da cewa la yatanahuna an munkari. Allah ya ce fa'aluhu, nan ma'ana biyu ce, kanu la yatanahuna an munkarin, sun kasance ba su yin hani akan munkari, fa'aluhu, wanda su kansu suna aikatawa. Haro ma'ana ta biyu, kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba su hana mutanensu akan lala aikin da fa'aluhu suke aikatawa. Sun ba kowa dama duk abin da yake yi shi. Allah ya ce la bi'sa ma kanu yaf'alu, kai tirda abin sun kasance suna aikatawa. Malama sun ce kadiba yanda Allah ya kawo wannan lamun, an kai taukidi wannan da rantsuwa, kai wallahi yayin muni abin da suke aikatawa. A san duk abin da Allah ke rantsuwa akai ne ba ƙaramin abu ne ba. Yasa maluma sun ce lalle wannan kissa ta banu Isra'ila tana zaburar da malumma daga cikin al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle su tashi tsaye-tsayen daka su ga sun hana al'umma su daga ɓannar da ake aikatawa, su tashi su yi ta wa'azi duk inda an karantar da ku ana aikata ta'asa, ana sabon Allah, ku wakilan al'umma ne, ku tashi ku yi bayani. Lalle ku tashi ku yi bayani, kaza da kaza da ake yi haramun ne, kaza da kaza da ake yi bai dace ba, yana jawo fari, yana jawo musiba. Dole lalle a tashi a yi bayani. In ba al'umma son suke yi ba, Allah ya la'ance su iri yanda ya la'anci wannan banu Isra'il. Allah kare mu. Allah ce tara kasiran minhum, kana ganin da yawa daga cikin su, Yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar waɗannan da suke kahirai. Allah ya ce kar a jibinci kahirai, amma za ka gani suna soyayya da kahirai. Allah ya ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum. Kaga dai har yanzu kai wallahi yayi muni abin da suka gabatar mu hannayensu, ma'ana yayi muni abin da sun gabatar mu kawunan su wanda za su tar da shi ne alkiyama. Saboda nan yanzu da muke raye, duk abin da muke aikatawa abin da hannayen mu ke gabatar muna ne. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran. Kaga ashe duk abin da muke aikatawa abin da muke gabatar mu kawo mu ne. To shine Allah ya ce la bi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abin da hannayen sun gabatar musu da shi. Sun aikata lalata, sun aikata zaɓon Allah, kuma za su tarar da shi. To sai Allah ya ce tir da abin da sun gabatar makawunan su da shi, saboda za su tarar da shi. Wanda kuma abin nan sun gabatar makawunan su da shi, an saka Allahu alaihim, Allah ya hushi a kansu, Allah ya hushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, kuma su a cikin azaba za su dawwama. Ku diba fa wannan aya ko wannan kissa ta mutane da malumman da ke kama baki da al'umman da ke saban Allah, Allah ya ce ya hushi da su kuma azaba an mako musu. Allah ya ce saboda walau kanu yu'minuna billahi, ai inda sun kasance sun yi imani ga Allah, wan nabi, inda sun kasance sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma unzila ilaihi, da abin nan da an sabkan mai na Alqur'ani, kai Allah ya ce mattakhazuhum awliya, wallahi da ba su rikan kahirai su zama masoya. Har yau da ba su rikan masu sabon Allah su zama masoya. Sai ga hata Annabi ya karantar da mu su yi nasiha ga ƴan uwansu su bari, ba su bari ba, kuma an koma ana me, ana mu'amala da su. To wannan sai ya jawo musu me, ya jawo musu fushin Ubangiji. Allah ce inda imanin su na gaskiya ne su masu wa'azin nan, inda imanin su na gaskiya ne su masu hani akan bannan nan, mutanen da kuke hana ma saƙon Allah kuna musu nasiha sun ki bari, kahiran ga da Allah ce su ma kar ku jibince su, kar ku kaunace su, kun ka kaunace su, kai Allah ce inda imanin gaskiya ne mattakhazuhu awliya, da ba su riƙa su masoya. Allah ya ce walakinna kaseeran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Kun ga Allah ya zargi wanda ke me, wanda ke ɓoye gaskiya, ba su haɗin gaskiya. To haka kuma musiba tana nan ga duk mutumin da Allah ya ba ilimi baya aiki da ilimi. Ba mamaki ka tashi kana wa'azi, kana tsoratar da mutane kaza da kaza da ake yi a bari, kana zaburarre ne kamar ka tayar da gari. Ba mamaki kuma kana cikin sabo Allah dumu-dumu. Mutane ba su sani ba, sun ɗauka wa'azi sai wane, kai wane akwai wa'azi, ashe shi ku da baki ne, da baki ne. To duk me wannan siffa shi ko ya tsaya ya saurara. Duk me wanda ya zan faɗi ne kawai da baki amma babu aiki, to shi ma Qur'ani da sunna ba su bar shi ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah ya zargi malamai masu cewa a bari ba su bari, masu cewa a yi ba su yi. Allah ya ce dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Hushi ya girmama ya tsananta a wurin Allah saboda kuna faɗa abin da ba ku aikatawa. Wani wuri Allah ya ce ya hakaito mana magana ta Annabi Shu'aibu alaihi salam, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ni bana nuhi in maye muku abin nan da nake hana ku akai. Ba na ce ku bar zina ba sai in maye in tana aikata, ba na ce ku bar ƙarya ba in maye in aikata. Duk abin da na hane ku nace Allah ya ce ku bari, ba na nuhi in maye muku akan shi. To ashe me ake so? Lalle in kana wa'azi kaza da kaza bai dace ba, kazan kai ne na cikin na gaba gaba masu hannuwa. In abin bari ne ka bari, in abin aikatawa ne a gane ka gaba gaba. Saboda Allah ya zargi wanda suke faɗi faɗi ba su aikatawa. Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri Wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Yanzu kuna umarnin mutane da kyakkyawa, kuna hani akan mummuna, amma kuna mantar da kawunan ku ba ku aikatawa. Shin ba za ku hankalta ba? Babu hankali ne? A ya kamata a siffanta mutum da rashin hankali. Ya ka ce ma al'umma ga musiba nan su yi ta gudu, suna ta gudu, sai aka ka gyara zama. Kuma haka ne, ga musiban nan ta taho. To haka ne ma mai cewa a bari bai bari, mai cewa ai bai. To hadisi mai ban tsoro malumma, hadisi mai ban tsoro, hadisi na Usama dan Zaidu, Zaid bin Harisa, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yu'ta bir rajuli yawm al-qiyama, za a zo da wani mutum ini na alqiyama, an ɓoye shi malami ne, za a zo da malami hamshakin malami ini na alqiyama, fayul qafin nar, sai a jiha cikin wuta. Ga ilimi ga gomi, amma Allah ya ruga cikin wuta. Fatan daliku aqtabu batnihi, Annabi ya ce wallahi duka ɗiyan ciki, hanjin cikin shi za su fito. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce fa yaduru biha kama yaduru al-himaru fi rihal. Annabi ya ce haka zai ta abin nan zagayawa, yake ta bai ne, yake ta juyawa. Me yake cewa abin nan, sarkil ko? Haka yake ta sarkil kewayawa. Annabi ya ce yanda ka san jaki akan gindin shi, akan turken shi. Fa yajtama'u ilaihi ahlun nari, ɗan huɗu gaba ɗai sai su taru akan wannan malami. Abin mamaki, fa yaquluna, sai su ce ya fulanun, ya kai wane, su haɗu suna ne, malaka, me yasa, me ya faru gare ki, menene wannan? Alam taku ta'muru bil ma'rufi, o duniya ba kai ne ke umarni da kyakkyawa ba, ba kai ne mai wa'azi ba? La ilaha illallah. Wa tanha anil munkari, ba kai ne ga hani akan munkari ba, kana cewa bar sabo Allah, a bar zina, a bar kaza, a bar kaza, ba kai ba ne? Fa yaqulu, sai ya ce bala, eh wallahi, sai ya ce ni na, ko ya ce shine, ce shine. Allah ka kare mu. Yace kuntu amuru bil ma'ruf, haka ne na kasance ina umarni da kyakkyawa, wa atihi, ya ce sai in zakke mu abin, wala atihi, kai ban zakke mu abin, ina cewa aikata kaza kaza, ya annabi Allah ya ce aikata kaza, annabi ya ce aikata kaza, amma ni ba aikatawa. Yace wa anha anil munkari, na kasance ina hani akan munkari, akan lala abo, wa atihi, sai in zo mishi. Kai, Allah ka kare mu. Allah, duk wanda Allah ba ilimi sai dai ya ta faɗi raɗan ɗan, amma babu aiki, to abin da ke jiran mutum kenan. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Eh, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Na'am, sai Allah ta mi gaba.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ya ce la tajidanna, wallahi zaka samu, zaka tarar, ashaddan nasi, mafi tsananin adawatan lillazina amanu, mafi tsananin adawa ga mummune masu imani. Allah ya ce wallahi zaka samu wanda sun kai tsananta adawa ga mummune masu imani, ga musulmi. Allah ya ce Allazi abinna al-yahudu, su ne yahudu wanda sun kai tsananta ƙiyayyarsu ga masu imani. Allah ya ce al-yahudu na farko wanda akan gaba za ka samu yahudu ne, bayan su wallazina ashraku, haka ma mushrikai. To yanda Allah ya siffanta su da matsananciyar adawa ga musulmi, haka Allah ya siffanta su da son duniya da kwaɗan zama duniya. Wallahi da tajidanna ahrasan nasa ina na ala hayatin wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin wa min alladhina ashraku.
wala tajidannahum ahrasan nas
Haka zaka same su, Allah ya ce akan kwaɗayin duniya su ne kan gaba, walladhina ashraku, bayan su su ma sai mushrikai, wanda Allah ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi ay yu'ammar. Zaka samu ɗayan su ha yana son, yana gurata a raya shi shekara 1000 saboda kuɗin duniya, shekara 1000. To yanda Allah siffanta su da kuɗin duniya, daga yahudu sai mushrikai, to haka Allah ce ɓangaren adawa sai da Allah ya rantse, la tajidanna, wallahi zaka samu ashaddan nasi adawa, wanda sun kahi daga cikin mutane, wanda sun kai kowa tsananta adawa lillazina amanu, ga masu imani. Sai Allah ce al yahudu, su ne yahudu. Daga yahud wallazina ashraku, sannan mushrikai. Waɗanda sun yi kowa tsananta adawa ga musulmi. Yan ce mushrikai wanda su ba gumaka suke bauta, wani Allah suke bauta. Amma ɓangaren Kirista hawa, Allah ya ce wala tajidanna, amma wallahi zaka samu aqrabahum mawadda, wanda sun kahi su kusanta soyayya lillazina amanu, ga mu'mine masu imani. Allah ya ce allazina qalu, su ne waɗannan da suke cewa inna nasara, mu kirista ne, mu nasaru ne. Kenan kirista sun yi sauƙin adawa ga musulmi, su ma suna yi, amma su ba ta su ba ta da tsanani, ta su ba ta da tsanani kamar ta yahudu. Su yahudu ba mashiga ne, ko ina sun liƙe, in kaga sun nufato ka to za su cuce ka ne. Amma kirista suna da dama. Zuciyoyinsu, Allah ya siffata zuciyoyinsu da tausayi, zuciyoyin suna da kariya, sun yi saurin gamsuwa ga wa'azzuka na musulmi fiye da yahudu. Su suna saurin musulunta. Yanzu haka ko jiya jiya wallahi an kai wani kirista malam cikin maktaba ta yi musulunta jiya jiya wallahi.
Alhamdulillah.
Kuma ko sati bai ba garin ga, ko sati bai garin ga ba, ko su abba ga sun taba kawo wani shi ma. Ashe suna saurin musulunta, suna karkatowa. Yace kwanan shi biyan ne garin ga, sai ga babu inda Allah ya sanya mai shawa sai masallaci. Yana zuwa bakin masallaci sai ya kitibis da wani, ya ce kaji kaji abin da yake so. An kai shi wuri na Allah ya kaddare shi da musulunta. Kuma abin shawa mun ga ce wani suna kake so? Yace Muhammad. Muhammad. Yace gaban Allah ya sa'a. Da shigo ka samu shugaban musulmi an kare. Allah ya kyautata musulunta shi.
Amin, amin, amin.
Da mu gaba ɗaya Allah ya inganta da addinin mu na musulunci, ya sa da gaske muke yi. To kaga Allah ya gaskiya. Zaka same su sun yi kusantar da soyayya su ga musulmi. Allah ya ce zalika, abin da yasa sun kai kusantar da soyayya su ga musulmi fiye da wanda suke yahudu, fiye da wanda suke mushrikai. Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina, saboda su yahudu daga cikin su akwai malumma. Qissisin jam'i na qissu, sun ce kamar shugaba, shugabanni, amma ana nan shugabanni malumansu, saboda cikin su akwai malumma. Wa ruhbanan, akwai kuma masu ƙoƙarin bauta, sai ga mutum ya killa cike ne ibada kawai, kuma ya dora ma kai ne abin da Allah bai dora mishi ba. Kaga mutum iya gingata cikin su, bai aure, bai cin nama, Duk wani abu na shawar duniya ba ruwa ne da ita. Aisa Allah ya siffanta su wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, da ruhbanancin da sun ka kirkira makawunan su, ba Allah ya hukunta musu. Allah ce illa bitaga Ridwan Allah, abin da mun ka hukunta musu, mun ka wajabta musu, su bi abin da za su samu yardar Ubangiji. To nan ƙarshen ayar sai malaman tafsiri sun ce ashe ga wanda yake kahiri iya haramta ma kai ne abubuwan daɗi saboda gudun duniya, ana buƙata haka gare shi. Saboda me? Shi ke nuna duniya tan bai rungume ta ba, kun ba mamaki ya karto mu addini. Dan gashi Allah ya siffanta su da ruhbananci. Bayan Allah ya yabi malumman su, to har masu ƙoƙarin ibada sai Allah ya yabe su, saboda su suna gudun duniya, ba su jawo duniya. Allah ya ce kuma wa annahum la yastakbiruna, kuma su Kirista ba su da girman kai, ba su da girman kai. Mun fahimta ko? Amma ba Yahudi wanda yake ganin ya hika, wanda yake ganin sai an samu mutum 10 su kai gare shi, ina zai yi nuhato ka, balle har ya kwaɗaici addinin ka na musulunci.
Kwanan nan ma shugabansu cewa ya rai guda na Bazara'ili ɗaya tamkar rai 100 na.
Kaji mahaukaci.
Na sauran.
Kaji wani mahaukaci ko? Wai wani Isra'ili ga abin da ya faɗa. Wai rai guda nasu ya rai 100 na wanda ba su ba. Kasan babu lahiya.
Cikin rediyo.
Shi yasa suke cewa laysa alana fil ummi na sabilu. Wasu ba su da laihi akan ummi. Wasu gare su duk wanda ba Yahude ba to ummi ne. Dai ya ci dukiyarka, dai ya karya ka babu gaba, sun ce babu laihi. Laysa alana fil ummi na sabilu. Babu laihi akan duk wanda ba mu dan mun ci haƙƙin shi. Allah sauka. To amma ka su Kiristiyan da Allah siffanta su, la yastakbiruna. Shi yasa siffar su ta gaba sai Allah ya ce wa idza
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Allah ya ci gaba yana karantar da mu siffar Kirista. Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, yayin da sun ka ji sun ka saurari abin nan da an ka sabkar da shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana yayin da sun ka ji ana karanta Alqur'ani, Allah ya ce tara a'yunahum, wallahi kana ganin idanunsu tafidu min ad-dam'i, suna malalowa ga hawaye. Saboda me? Allah ya ce mimma arafu min al-haqqi, na abin nan da sun sani na gaskiya, sun san magana Allah ce, sun san gaskiya ne. To Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai yarda, yace wannan ayoyi sun sabka ne akan Najashi da kuma sahabbansa. Mun san Najashi, sarki na Habasha, shugaba na Habasha. Kun san abin da ya faru?
Lokacin da addinin musulunci farko-farko, musulmi ba su da yawa, ana azabtar da su, har sun ka kawo ƙara ga annabi suna neman mafita. Annabi ya ga babu inda ya kamata ya tura su sai Habasha. Annabi ya ce ku tai Habasha, can sarki na Habasha mutumin kirki ne, ban yarda a cuta ma talaka, ku tai can. Allahu akbar. Tawaga ta sahabbai ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib, Allah ya kaddare su da yin hijira, sun tai Habasha. To yanzu sun zo Habasha, suna gudanar da addinin su lahiya lau, babu tsangwama, babu azabtarwa, lahiya lau suke gudanar da addinin su. To ashe wannan ya bakanta ma manyan-manyan Qurayshawa ga rai, ya bakanta musu rai. Ya za a yi? Sai sun tura Amr bin al-Asi da kuma Abdullah bin Abi Rabi'a. Shi wannan Amr bin al-Asi lokacin bai musulunta ba. Su ne manya-manyan da an ka tura su ta ƙasa Habasha su zo da wannan matasa, wannan samari da sun kai hijira, kuma sun ka bayar da kyauta mai yawa wadda an ka zo a bayar da ita ga gwamnatin Najashi. Duk inda sun ka biya, duk waje wani babba da sun ka zo, ana son su gabatar da kyauta wurin shi. Kyauta kuma ta hita hankali. Kenan dole a miƙo yaran na a yi a komo da su. Wallahi da Allah ya kaddare su zuwa Habasha, sun ka bayar da wannan kyauta, maƙarrabai na Najashi sun ka karantar da su ga abin da ya taho da mu. Kun ji, kun ji abin da ya taho da mu. Yara ne sun kai tawaye, sun ka baro iyayensu, sun ka baro addinin iyayensu, sun ka siffanta kowa da wawanci, sun ka siffanta kowa da rashin hankali, sun ka tsere ke sun ka yi wannan. Da haka muna so ku ba mu haɗin kai a miƙo yaran nan a to da su. To sai wannan maƙarrabai makusantan Najashi sai sun ka zo da su wajen fada shugaba. Ga baƙi kai daga Makka, sun taho su gaishe ka kuma da wata lalura da ta zo da su. Amma gabanin nan sai an ka gabace shi da kyauta. An ka gabace shi da kyauta. To mi attahiya ku? Sun ce, eh, ranka ya daɗe, abin da ya taho da mu, yara ne sun ka tsere ke sun ka tawaye, sun bar iyayensu, su wawatar da iyayensu, sun zo da wani sabon addini, addini da ba a san da shi ba, kuma kai ma kanka ba addinin gaske a kai ba. Sun kai lalata kuma gunguna, saboda Najashi ya fusata shi mi, ya ce a tura su, a tura su. Kuma sun samu damin gindi ga waɗanga muƙarraban Najashi, sun ce ƙwarai ko haka ne, ƙwarai ko haka ne. Da haka a miƙo musu su, su tai da su. Allah, hadisi ne mai shawar karatu, mai daɗin karatu. Ummu Salma, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ta rawaito wannan hadisi. Saboda ta da ita ne duk abu ya hor. Suna can ne abu ya hor. Dogon hadisi ne. In kana karatu ne ba su shi ƙare. Tace abin mamaki sai Najashi ya ce, na ji zantukanku, amma ba zan yarda in miƙar da wannan yara ba sai na saurari tasu magana. Saboda mutanen da sun ka zo wurina, sun ka yarda da ni, sun ka yarda da ƙasata, ban saurare su kai tsaye in bayar da su bai yi ba. Da haka a ta a zo min da su. Ummu Salma ta ce, muna cikin masaukinmu sai ɗan saƙon Najashi ya zo, ya ce, "Fa, sarki yana kiranku." Magana ta girma ko? Sun ka ce akwai magana. To, ƙane za a yi? Sun ka ce kai, sun ka yi ittifaƙi gaba ɗayansu, Abinda annabi ya karantar da mu shi za mu bayyana wa gaban kowa. Duk abinda zai faru sai dai ya faru. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan sharra. Su ma haka suka faɗi. To yanzu ana da buƙata idan an zo wajen Najashi, mutum guda zai magana. Wa zai magana? Sai an ce kai Ja'far ke zaka magana. La ilaha illallah. Ja'far kin da mun kai muku bayani karatunmu na ƙarshen gama na Umdatul Ahkam, wanda annabi ya ce kai kai kowa kamata da ɗabi'una. In ka gani sai ka ɗauka annabi ne, tahiya ta da komi. Shine wanda an ka sare ma hannuwa yaƙi na mutu'a. Allah ya ƙaddari annabi ya ce Allah ya nuna min shi da fikafikai shi na hira cikin aljanna. Wa Ali bin Abi Talib ne, wa Sayyidina Ali ne. To an kai ittifaki shi zai magana. Allah malam da aka zo da su gaban Najashi, Najashi ya ce musu, to kun ji abin da ya zo da waɗanga mutane. Kun san su? Eh, mun san su. To kun ji abin da sun ka zo da shi, magana da sun ka zo da ita. Sai Najashi ya ce musu, wani addini ne kun ka zo da shi wanda ya saba ma addinin al'ummarku, wanda ya saba ma wannan addinin namu? Ina so in ji bayani daga gare ku. Sai Ja'far zai fara magana, yayi muqaddima irin yadda annabi yake yi. Yace bayan wannan, ya kai shugaba, ka sani lalle mu mutane ne zamanin jahiliya, mutane ne wanda mun kasance muna bautar gumaka. Bayan bautar gumaka muna cin maskai. Eh, duk abin da mun gani maskai muna iya ci. Kuma muna zakke ma alfasha, muna yanke zumunta, kuma muna cuta ma makwabta, abokan zama. Masu ƙarfi daga cikinmu suna halakar da masu rauni, haka ake yi. Mun kasance akan wannan ɗabi'a har sai da Allah ya turo muna annabi daga cikinmu. Mun san shi, mun san gaskiya tai, mun san amana tai. Da ya zo Allah ya turo shi, sai ya ce duk abin da mun tarar da iyaye da kakanni a kai na bautar gumaka, na tsahe-tsahe, a bari. Ya muna umarni mu kaɗe ta Allah shi ɗaya da bauta. Ya muna umarni mu zan masu gaskiyar zance. Ya muna umarni mu zan masu bayar da amana. Ya muna umarni mu zan masu kamun kai, kar mu kasance muna alfasha, muna zina. Ya kiraye mu akan wannan, mu bauta ma Allah shi ɗai, kar mu haɗa shi da wani cikin bauta. Ya muna umarni lalle zumunta mu sadar da ita, lalle makwabta mu kyautata musu, mu kame kanmu daga aikata duk wani abu na haramun, mu bar zubar da jini, mu bar zakke mu alfasha, mu bar zance na ƙarya, mu bar yin ƙazafi da mutanen kirki, mu bar cin dukiyoyin marayu, mu bar ƙazafi da matan da ba su ji ba su gani ba, mu bar shirka. Yana mana umarni mu riƙa yin sallah da zakka da azumi. Kai Ummu Salma tace ya jeranto abubuwa kai da yawa. Tace dai ya muna umarni da wannan, fasaddaqanahu, sai mun kai gaskanta shi, mun kai imani da shi, muna bautar Allah tare da shi. To haka mun ka kasance, sai mutanenmu suke azabtar da mu, suna hana mana wannan ibada. Da mun ka kai ƙara gare shi, sai ya ce mu zaka na wurinka, saboda kai sarki ne adali, baka zalunta kowa kuma baka yarda a zalunci kowa. Eh, mahani zawon mu kenan. Da Jashi ya gada kai. Eh, kaga ya ji daɗi ko ba haka ba? Yace to tare da ku akwai wani abu wanda ya zo da shi na wahayi? Jafar ya ce ƙwarai ko.
To karanto wani abu mu jiya. Wallahi Jafar da hikima da basira sai karanta suratu Maryam tun daga farkonta har wajen zancen Annabi Isa da ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wallahi ko da an gaji malam tun daga Najashi har malumman da ya kawo, dan ya sa malumma ne duk su buɗe littattafai, wallahi cikin su babu wanda bai kuka ba, hawaye ma har sun gaji ka takardu. Kai an ka ce Najashi sai buga hannu da tablet ce wallahi wannan abu da annabin ko zo da shi da abin da Annabi Isa zo da shi, ya ce kharaja min mishkati wahidin, duk wuri guda sun ga hito. Yace wallahi ku ba zan ba ku su ba. Yace ku ta addinin ku. An ka kore su. To Abdullah da Abbas ya ce da su ne Allah yake, saboda gashi Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunuhum kaga tafiru min ad-dam'i. Su ne waɗanda idan sun gaji abin da an ka sabkar da shi zuwa ga annabi, kana ganin idanunsu suna malalowa ga hawaye. Mimma arafu min alhaqi, na abin da sun karga sun sani na gaskiya. Allah ya ce ya qulu daga abin da suke cewa rabbana, ya Ubangiji, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidina. Allah ka rubuta mu tare da masu shaida, tare da wanda sun ka shaida cewa kai ne abin bauta da cancanta, tare da wanda sun ka shaida cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah ya ce siffar su ta gaba abin da suke cewa wa malana, a'a, me yake akan mu Allah nu'mina billahi, ba za mu yi imani da Allah ba. Me yake hana mu yi imani da Ubangiji? Wa malana la nu'mina billahi, me yake hana mu yi imani da Ubangijin mu Allah? Wa ma ja'ana min al-haqqi, da abin da kuma ya zo mana na gaskiya, me yake hana mu yi imani? Wa natma'u, har muna kwadayin ayyudkhilana rabbuna, Ubangijin mu ya shigar da mu ma'al qaumi salihin, tare da mutanen da suke salihai. Kudiban Najashi, shi da Allah ya taimake shi ya musulunta, giyan mulki bata sha shi ba. Amma ku diba kissa ta Hirqal, hadisi na Hirqal wanda sun ga hadu da Abu Sufyan, wanda ko cikin Riyadus Salihin mun karanto, da an ka ce ma Hirqal ga mutanen Makka can sun zaka da kasuwanci, lokacin nan ana kishin kishin annabi ya bayyana, ya ce a kirawo mai su, iri yanda aka kira sahabba annabin ga haka an zo an ce Abu Sufyan ranka ya daɗe yana kiranka. Yazo an ce annabi ya fito daga cikin ku, me yake muku umarni? Kaza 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 kaza. Duk Abu Sufyan shi ma ya bayani, lokacin da kahiri ne fa, ya ce bai yarda ba shi ƙarya, saboda datta za a yi gare shi. Duk abin da aka tambaye sai da ya faɗi. Yace wuri guda kawai ya samu ya ɗan soka adawa. Yace to dai yanzu da aka tambaye shi ɓangaren alƙawari ne, ya ce to lalle mutum ne mai alƙawari, amma dai yawan ga karo ba mu sani ba, dan mu yi alƙawari da shi ba mu sani ba ko shi saba ko cika. Kaga sai da ɗan soka. To Hirƙal kin nan bayan ya yi mai duka wannan tambayoyi, sai ya ce mai ɗan majalisa ta yi, kun ga wanga mutum, kun ga wanga mutum, daman shi ne annabi na ƙarshen zamani, kuma addini sai ya kana, sai ya mamaye ko'ina. To sai an ka ce ma Abu Sufyan ya taya, sai ya shiga tare da mutanensa, an kai taron gaugawa, ya ce musu kun sa abin da ke so gare ku, Allah mu yi imani. Kun ga wanga annabi ne ƙarshen zamani, wallahi mu yi imani da shi, annabi ne na Allah. Ko da an ga jama'a an fara buga tabuluka ana lala kuma bugun nan, sai ya ce to ku tsaya, dama dai in jarabe ku na. Shi giyan mulki da kwaɗayen duniya ya hana shi iman da Annabi Muhammad. Amma kun ga Najashi wallahi ya imani da annabi. Ku diba suratu Ali Imran aya ta ƙarshe, akan shi ta sabka. Akan shi ta sabka. Har annabi ya ce ma sahabbai salihin bawa ya rasu, ku tashi mu yi mai sallah, ko in ce aya kusan ta ƙarshe. Ku tashi mu yi mai sallah.
Sai sahabbai sun kai mamaki, ya annabi Allah, wanda baya dibe alƙibla maka kaza kaza. Sai annabi ce musulmi ne. Wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamana qalila. Allah ya karanta da su ya musulunta. Sai an kai mai salatul ghaib, sallar ta wanda babu shi. Kamar yanzu nan labari ya zo muku dan uwanku ya rasu, ai mai sallah, ai mai sallah, oho, shari'a ta ba ku in kuna so ku yi mishi sallah. Mun fahimta? Babu shi nan, amma sai ku yi mai sallah. Ka tashi da ƴan uwanka ai sahu uku, a dibi gabas ai mai sallah. Iyan mana ya mutu ba a cewa a dibi yamma, a gabas ne za a dibi. Salatul ghaib. To ita an kai mana Najashi, shi musulmi ne, kuma shi ya jagoranci aure na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najashi yana da tarihi mai yawa wanda ayoyi sun gaskantar da musulunta shi, kuma Annabi ya bayyana masa habban shi. To shi da Allah ya ce suna cewa malana la nu'minu billahi, me ke hana mu yi imani da Allah, ma unzila ilaina, da abin da an sabkan muna, wa ma ja'ana min alhaqi, da abin da ya zo muna na gaskiya, wa naqama, wanda muke yin muna kwadayin, ayyudkhilana rabbana ma alqawmi salihin, Allah ya shigar da mu tare da mutanen da suke salihai. Wannan fata da sun kai, Allah ya ce fa asabahumullahu, sai ko Allah ya ba su bima qalu, abin nan sun ka faɗa na Allah ya ba su, suna fata Allah ya saya cikin salihan bayu, Allah ya rubuta su tare da wanda sun ka shaida manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce sai Allah ya ba su abin da sun kai ƙauna, wanda sun ka kaunata. Allah ya ce jannatin, Allah ya ba su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu na gudu ƙasa, khalidina fiha, za su dawo cikin ta abada. Allah ya ce wa zalika jazaa'ul muhsinina, wannan shine sakamako na masu kyautatawa. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wallazina kafaru, amma wanda sun kahirce, wa kadzabu, sun karyata, bi ayatina, da ayoyinmu. Kaga saɓani waɗancan a sunan kahircewa sun kai kuma sun karyata da ayoyin Ubangiji. Allah ya ce ulaika ashabun nar, ulaika ashabul jahim, wannan ma'abuta huta jahim ne, Allah ya kare mu. Sai wannan aya mu bar ta hawa sati da lokaci yayi. Ita ma abin mamaki za mu gani, Allah yana karantar da masu imani kar su haramta abin da Allah ya halitta musu wanda yake daɗaɗa. Tare da cewa za mu ga sanadiyar sabkata kamar da Abla da Abbas ya bayani. Insha Allah abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayanka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani ka Allah ka mana doki, Allah ka mana doki ya Allah. Ya Allah, bayanka masu wada addu'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Ko da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi da a cikin halin kakani ka Allah ka mana doki. Allah ka mana doki ya Allah. Ya Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, don masu son su tayar da hankalin wannan ƙasar tamu, Allah in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharri zuwa gare su. Allah ka buɗo mana ƙofofin rahamarka, Allah ka buɗo mana ƙofofin rahamarka ya Allah. Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ƴan uwanmu da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah kawo musu ɗauki, Allah kawo musu ɗauki. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai darasi gobe gida an kamar da aka saba.